Shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma? Da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai.
Duk mutumin da kaga baya son sulhu, to shedani ne, Allah kuma ya tsine masa albarka.
Duba Adam Zango da Lilin Baba da Ummi Rahab suka yi ya tada zaune tsaye. Labari da dumi-dumi a halin yanzu shine fa cece kuce ya barke tun bayan da aka ga Lilin Baba ya kai ziyara ta musamman izuwa ga ubangidansa, wato Adam A. Zango. A wannan ziyara dai an ga yadda Adam A. Zango ya tarbi Lilin Baba da kuma farin ciki, sannan kuma Lilin Baban bai je shi kaɗai ba, ya tafi da Ummi Rahab, wanda ya ce a gurin Adam A. Zango, tunda shine ubangidanta kuma shine ya yaye ta. To ana cikin haka ne fa a waɗannan abubuwan da suka faru, sai kwatsam wasu fayafayen bidiyoyi suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda wasu mutanen ke cewa ai Adam A. Zango da sauran maganganu dai ya kamata a ce ya nutsu, ya daina harkar nanaye, ya gane cewa Allah ya masa filashin ne. Wanda hakan ne fa kwata-kwata mutane suka fusata. Daga nan kuma Aminu J Town ya fito ya mai da zazzafan martani, ce duk wanda ba sa son sulhu to tsinannu ne da sauran wasu maganganu. Ga dai faifan bidiyon, sai ku gane idan ku kana. Daga nan sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya.
'Yan zuwa dubiya sun yawa, 'yan zuwa dubiya sun yawa. An ce mu gaya muku ana ma damun mutane suna yin yawa a wajen harkan dubiyan nan. Dubiyan nan ta Adamu Zango. Yau a bar shi ya huta, a bar shi ya huta. Da ba an watsar da shi ba ma? Da Adamu Zangon duk ba an watsar da shi ba, ana cewa ta kare mai. Eh, mutum nawa ne suke surutai da cewar ai ta kare mai, ta kare mai, ba abin da zai iya, wallahi tallahi ta watse mai, ba shi da kuɗi, ya yi kaza, ya hau live yana waye yana kiran account number. Shine yanzu da yawa wasu ma za su zo dubiya. Ba ma son dubiya irin wannan, mun gane? Ba ma son dubiya irin wannan. Da can ai akwai waɗanda duk sun watsar da shi.
Duk mutumin da kaga baya son sulhu, to shedani ne, Allah kuma ya tsine masa albarka. Dalilin Baba da Adam A. Zango yau an yi sulhu. Shekara da shekaru ba a koga maciji tsakanin Adamu da shi Dalilin Baba. Allah ya jarraba Adam A. Zango da accident da ya yi, zai yi tafiya daga Kaduna zai je Kano. Ya yi accident, mummunan accident, amma alhamdulillahi yana raye kuma yana samun lafiya. A daidai lokacin da Lilin Baba ya ji labari, ya kira mu muna Abuja, ya ce ku taso mu je mu gaida Adam A. Zango. Ya ɗauko su Boloko, su Alfazazi da sauransu, ya ce dukka ku zo mu je. Wayannan mutanen da nake maka maganan fa, da damansu akwai saɓani na rashin fahimta tsakaninsu da Adamu, amma aka aji, aka ce yanzu ba magana ba ce ta saɓani, a'a, magana ce ta ɗan uwanmu Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya na accident. Ku ajiye komai ku zo mu je mu duba shi. Wannan abu ya mana daɗi. Mun je asibiti, mun samu Adam A. Zango, mun samu ƙanin shi Kabiru da al'ummar da ke wajen. Aka yi addu'a, aka yi sulhu, aka yafi juna, aka yi musabaha, aka yi dariya. Wallahi tallahi gashi dai mun je duba mara lafiya ne, amma saboda farin cikin da muke ciki duk mun manta me ya kai mu wajen. Wannan abu ya mana daɗi. Duk wanda ya ji bai ji daɗin wannan sulhun ba, Allah ka tsine masa albarka. Duk wanda ya ce bai ji daɗin sulhun nan ba, bai ji daɗin ziyarar Dalilin Baba na gaisuwa da ya kai wa Adam A. Zango har asibiti ya jajanta wa ɗan uwansa musulmi akan abin da ya same shi ba, Allah ka haɗa shi da ciwon damuwa, Allah ka sa mai ciwon gudu. Allah, duk wanda bai ji daɗin wannan sulhu ba, Allah ka tsine masa. Lilin Baba, Allah ya saka maka da alkhairi, ya ji kan iyayenka, ya raba ka da sharrin mutum da aljan. Duk abin da ke tsakaninka da shi na rashin fahimta, yau da ka ji shi ɗan uwanka ne cikin damuwa, ka ajiye, ka ce Aminu ba magana ba ce ta gaba, ƙarya ce. Ku zo mu je mu gaida ɗan uwanmu, mu mai fatan alkhairi da addu'a. Inda ya mutu fa, a ina za a haɗa a yi wannan sulhun? Wannan abin da ya faru da Adam A. Zango izina ne Allah ya nuna mana. Babu magana faɗa yau da ka yau har abada tsakanin Lilin Baba da Adam A. Zango. In Allah ya yarda muna addu'a kar Allah ya ƙara kawo abin da zai kawo saɓani. Munafukan da ke shiga tsakanin suke haddasawa, Allah ka sa mota ta kashe su, Allah ka tsine ma iyayensu, ka ci kutumar durin uwarsu.
To barka da dawowa. Daga nan kuma ga wani faifan bidiyon Aminu J Town ɗin, inda ya yi bayani dalla-dalla kan cewa ya ji daɗi kan wannan abun da ya faru. Lilin Baba da ya je shi ya yi wa Adam A. Zango barka, sannan kuma ya gaishe shi, ya masa fatan alkhairi da addu'an Allah ya ba shi lafiya. Wani daga bisani Aminu J Town ɗin dai su ne da wanda ba sa shi da Adam A. Zango, amma a halin yanzu wannan abin da ya samu Adam A. Zango ya sa sun ji sun mamanta da abin da yake faruwa a tsakanin nasu na saɓani, inda suka koma suka rungumi juna.
To masu sauraro, ga faifan bidiyon sai ku gane wa idonku.
Wannan saƙo ne zuwa ga Adam A. Zango. Shin wani darasi ka ɗauka a wannan hatsarin da kai? Baka ga irin mutuwan da 'yan uwanka suke ba, waɗanda suke sana'ar fim, mautul fuji'a, wadda ba su shirya mata ba, babu rashin lafiya, kawai sai a ji mutum ya mutu. Ko ka manta da maganan da ka faɗi wa babban malamin addinin Musulunci Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, ka ce ba ka fatan Allah ya ɗauki ranka kana sana'ar fim, har malam ya jaddada addu'ar. Shin baka yi tunanin cewa yanzu idan da ka mutu ba ka mutu a ɗan fim? Duniya ta shaide ka a matsayin ɗan fim, mawaƙi, masu karantar da mummunan tarbiyya. A ranar lahira Allah zai tashe ka a matsayin ɗan fim waɗanda suke karantar da rawa da waƙa. Ba za ka tuba ba ka bar wannan lalatacciyar sana'ar waɗanda take cin karo da karantarwar manzon Allah? Ka dawo ka bi Allah, duniya ta shaide ka. Adam A. Zango ya tuba ya bar duk wata sana'a. Ba za ka bari ba, ka dawo kan na manzon Allah, ka dawo addini da gaske. Muna yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Wannan addu'an da kai muna jinjina maka, muna ƙoƙarin nuna maka cewa ka dawo ka tuba, ka dawo, kada ka mutu kana matsayin ɗan fim. Wannan shine nasihan da muke yi maka, insha Allah.
To, makasudin yin wannan bidiyo na wani bawan Allah matashi mai ikirarin shi dan bin sunna ne. Na ga ya bidiyo ya ɗora hoton Adam A. Zango, yana cewa duk Adam A. Zango mai ka fuskanta a wannan hatsari. Yana so ya danganta yin hatsari a mota sai mutumin banza, a maganarsa ba sai dan fim. Shi a tunaninsa, a wautarsa, sai dan fim, kamar yadda malaminsa ya gaya musu, Dr. Idris. Ya ce Dr. Idris Dutsen Tanshi, kasan ya gaya, ya faɗa, ya ce yan tun da yawan wannan fatawar shikenan, su ire-iren masu tunani irin wannan na Dr. Idris Dutsen Tanshi suke ganin duk mutumin da zai yi hatsarin mota sai mutumin banza kamar ɗan fim. To shine nake da tambaya: ita mutuwa ta hatsarin mota mutumin banza ne yake yin ta, koko a'a, ma kawai an aje ta ne saboda mutane yan fim su ne za su yi hatsarin mota su mutu?
Alhamdulillahi, yau mun je asibiti domin duba Adam A. Zango sakamakon accident ɗin da ya samu a tafiyar shi daga Kaduna zuwa Kano. Yau mun je mun duba shi a asibiti. Wato jama'a, dalilin sa zan muku wannan bidiyo shine a wajen wannan dubiya akwai abubuwa da suka faru guda biyu, akwai na baƙin ciki, akwai na farin ciki. Abin da ya faru na baƙin ciki shine, a yi haƙuri, duk da an ce min "Aminu, karka posta wannan bidiyo", amma zan posta ne saboda ina buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na baƙin ciki, ina kuma buƙatan al'umma su mana addu'a a abin da ya faru na farin ciki. Zan fara da abin da na gani na baƙin ciki. Abin da gani na baƙin ciki shine halin da muka ga Adam A. Zango yana ciki. Gaskiyar magana, Adam A. Zango ya yi accident kuma ya jigata, kuma Allah ya jarrabe shi ya ji ciwo musamman a kan shi. Da wannan muke roƙon al'umma masoya Allah, masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa yana da irin albarkar da Allah ya sa a bakin shi, da mu fito mu taya Adam A. Zango addu'a, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, Allah ya sa kuma wannan kafara ne, Allah kuma ya tsayar haka. Da wannan nake roƙon masoya Allah, masoya Annabi, masoyan Adam A. Zango, da ku fito ku taya Adam A. Zango addu'a. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk da yana matuƙar ƙoƙari wajen ya ɓoye wa masoyan shi irin girman abin da ya same shi saboda kar ya ɗaga musu hankali. Adam A. Zango ya ji ciwo, duk masoyin Adam ya fito ya mai addu'a, ba mu san bakin wa yake da alkhairi ba. Abin da ya faru na farin ciki kuma shine an ɗauki tsawon shekaru ba a ga maciji tsakanin Adam A. Zango da Lilin Baba sakamakon wani ɗan saɓani da ya shiga tsakani. Amma sanadin wannan accident ɗin da ya faru da Adamu, Lilin Baba da ya gani ya yi tattaki kuma ya jagoranci mutane da dama saboda a je a gaida Adamu, wanda sanadin wannan gaisuwa yau an yi sulhu, an gaisa, an yi mu'amala mai kyau, an yafi juna, wanda dukkanmu da muka je gun mun ji daɗi. Akwai Boloko, hadimi ne ga Adam A. Zango na tsawon shekaru, shi ma wata saɓani ta gifta tsakaninsu. Sanadin wannan abin da ya faru da shi, Lilin Baba ya ɗauki Boloko ya kai shi har gun Adamu, ya ba shi hannu ya ce a gaisa Adamu, a yafi juna. Duk abin da ya faru kuskure ne da kuma rashin fahimta, wanda kuma ko kai da waye saɓani na iya shiga, haka Allah ya so. Allah kuma ya sa sanadin wannan abin da zai faru da kai shine sanadin da Allah zai daidaita ka da kowa. Boloko ya ce an yafe wa juna, wannan abin ya mana daɗi. A yau mun je asibiti da Lilin Baba da Adam A. Zango da Boloko da sauran al'ummar da suke da saɓani da Adam A. Zango ta ɓangaren Lilin Baba.
An yafi juna, an kuma yi musabaha, an yi kuma mu'amala mai kyau wanda mu ya mana daɗi. Sanin kanmu ne cewa Lilin Baba na da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Adam A Zango. Haka Adam A Zango yana da matuƙar tasiri da amfani a rayuwar Lilin Baba. Amma sakamakon abin da ya faru, an ɗauki tsawon lokaci ba a ga maciji. Amma saboda kyan hali na Lilin Baba, ya ga cewa Adamu ga abin da ya same shi, ya kamata in ajiye duk abin da ya faru tsakanina da shi, in zo in jajanta mai, saboda ni ma Lilin Baba ina tuka mota kuma ban fi ƙarfin Allah ya min irin wannan jarabawan da ya masa ba. Lilin Baba, ka kai mu kira ka gwarzo, kuma wannan abin da kai shine abin da Allah Subhanahu wata'ala yake so. A duk lokacin da kake mu'amala da mutum, ko da kuna da saɓanin, abin farin ciki ya same shi, ka jajanta mai, ko in ce ka taya shi farin ciki. Haka akasin haka ya samu na baƙin ciki, ka je ka ajiye wannan matsalar da ke tsakanin ka da shi, ka jajanta mai. Lilin Baba ya yi abin da ko Allah Subhanahu wata'ala yana son haka, Annabi ma yana alfahari da mutumin da yake iya ajiye duk wani saɓani ya zo ya sa a yi. Wato ko yau mun yi farin ciki, Sazisu ya je, Alfazazi ya je, Lilin Baba ya je, ni ma na je, Yariman Zamani, su Zifa da sauran al'umma duka. Lilin Baba ya kira mu daga Abuja, ya ce ku taso ku zo mu je mu gaida Adam A Zango. Musamman kai Aminu, kowa ya san irin saɓanin da ke tsakaninka da shi, so nake ka je ka bashi haƙuri. Lilin Baba ya gaya mun, kuma mun je mun aiwatar da abin da yake so, kuma abin da Allah yake so ne. Allah ya saka wa Lilin Baba da alkhairi. Adam A Zango, Allah ya bashi lafiya, Allah ya basa lafiya, Allah ya sa fara ne. Wannan shine.